Salatu ala nabi ba'da tashahhud. Abu na gaba shine yau manzon Allah salati bayan tahiyya. Kun san wajibi ne idan an yi tahiyya a yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Lalle a yi wa manzon Allah salati, wannan shine abin da yawa yawan malamai suka rinjayar. Salatin annabin shi ma yana nan da yawa kala kala, sun kai sama da guda bakwai, kamar yadda Sheikh Nasiruddin Albani shi ma ya kawo a cikin littafin Sifar Salatin Nabi. Duk ina dan tsallake su ne saboda mun ce za mu karanta shi ne haka mu fassara mutane, amma dai ina faɗin ƙarin bayani ga ɗaliban ilimi da suke so su daɗa komawa. Da mun koma mun ɗebo su gaba ɗaya kuma zai cinye mana lokaci, ba mu kai ga inda muke so mu kai ba. To amma nan ɗin malamin ya kawo wasu daga ciki. Na farko, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majidun. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Wannan riwayar Ka'ab bin Ujra kenan. Riwayar me? Ka'ab bin Ujra, Allah ya kara masa yadda, shi ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bukhari ne ya ruwaito a cikin Sahih Bukharinsa. Tayyib. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ya Allah, kai salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kalmar asal salli wato tana nufin girmamawa a duniya. Allah ka girmama manzon Allah a duniya sallallahu alaihi wasallam, ka daga darajarsa a duniya, ka daga ambatonsa a duniya, ka daga addininsa a duniya. Duk yana cikin ma'anar Allahumma salli, ka daga shi. Sannan kuma a lahira ka mai da shi shi yafi kowa, sannan shari'arsa ta zama ita ta fita kowa sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ka ba shi lada akan duk abin da ya kira akai. Wa ala ali Muhammadin, iyalan gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk wanda Allah ya masa arziki ya samu haɗuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta jini, iyalinsa alu Aqil, alu Ja'far, alu Ali, wannan dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam da matan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk iyalansa ne, kamar yadda Qur'ani ya faɗa, su ma iyalan shi ne. To Allah duk kai musu salati. Kaga wannan wato wata addu'a ce ta musamman da kake wa manzon Allah da iyalan gidan shi, su Hassan da Husainu, su Aliyu, su Fatima da 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su Ummu Kulsum, su Ruqayya, su Abdullahi, su Alqasim, da 'ya'yan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, su Ibrahimul Mu'azzam, duk waɗannan 'ya'yan manzon Allah ne, duk sun shiga al Muhammad. Ya Allah kai musu salati kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai wannan salati da girmamawa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wa ala ali Ibrahim, da iyalan gidan Annabi Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin, ya Allah kai daɗin albarka, dan dama yana da albarkar da Allah ya bashi. In ka ce barik, Allah ka daɗa ƙara albarka akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala ali Muhammad, da kuma iyalan gidan annabi Muhammadu, kama barakta ala Ibrahim, kamar yadda kai albarka wa Ibrahim, wa ala ali Ibrahima, da iyalan gidan Annabi Ibrahim gaba ɗaya, innaka Hamidun Majidun, lalle Allah kai ne abun godewa kuma kai ne mai girma, abun majjadawa, ma'ana abun girmamawa. Wannan shine ma'anar wannan salati. Kamar yadda muka faɗa, Allah ya yi umarni da a yi wa annabi salati, kuma Allah da kansa ya yi wa annabi salati, mala'ikun Allah sun yi wa annabi salati. So idan ɗan adam ya yi wa annabi salati, ya bi sahun Allah ne da mala'ikun Allah. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da Allah da mala'ikun Allah suna yi wa manzan Allah fa salati. Ya ku waɗanda kai imani, Allah yana kiran masu imani kenan, yi wa annabi salati aikin masu imani ne. Ya ku wanda ku imani, ku yi wa manzan Allah salati, ku yi masa gaisuwa, ku yi masa sallama, ku yi masa salati.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi yasa manzon Allah yake cewa al-bakhilu, marowaci a cikin al'ummata, marowaci a cikin al'ummata, man zukirtu indahu falam yusalli alayya, wanda aka ambaci sunana yake mun salati. Wannan kana neman marowaci lamba ɗaya shine wanda bakinsa yake nauyi yayi wa annabi salati. Ya faɗa a cikin riwaya cewa aqrabukum minni manzilan yawmal qiyama, wanda yafi kowa kusanci da ni a cikin ku, wanda yake dab da ni, kusa da ni a cikin ku, wanda yafi yawan yi min salati a duniya. Duk wanda yake yawaita yau manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallama, to a kiyama yana dab da annabi sallallahu alaihi wasallama. Kada ku yi wa annabi ruwan salati. Shi yasa aka ruwaito musamman ranar juma'a da daren juma'a ana so a yawaita yi wa annabi salati. Wannan riwaya ce sahihiya. Ranar juma'a a keɓanci wannan rana, ba wai sauran kwanaki kar a yi ba, a'a, juma'a ya zama ana yin salati da yawa. Haka kuma daren juma'a ma a yawaita yi wa annabi salati. Dan ku baka da abin da zaka yi wa manzon Allah sama da kai mai salatin ai. Duk wannan alherin da ya kama biya kai ba biya kai ba, ba abin da kai masa ba kwaɗu ba, ba gidansa ka je ka masa hidima ba. So ashe akwai buƙatar al'ummar musulmi su yawaita yi wa annabi salati. To amma a yi wa annabi salati wanda shi annabin ya ce a yi, an gane? Wanda ya zo a riwaya, a riwaya wanda daga bakin da baya ƙarya ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo ya ce Allah ya ce a yi wa annabi salati, mala'iku da Allah ɗin suna yin salati. A lokacin da aka saukar da ayar, sahabbai sai suka ce to ya manzan Allah, mu kan mun san yadda ake maka sallama, amma salatin ba mu iya ba. A lokacin ba su iya salatin ba, suka ce ka koya mana. Shi kansa annabi sai ya shiru sallallahu alaihi sallama, sai ya jira umarnin Allah. Har wani ma cikin sahabbai yana cewa to gashi nan an zo an tambayi annabi abin da bai sani ba. Sai daga ba annabi ya ce ina wanda yake tambayan ya ake min salati. Ka ji malam kamar ya san za a zo a yi rikici akan salatin annabi. Akwai na jabu da za a kawo, na jabu ko jari na boge da za a shigo da shi. Su ɗin da suka iya larabci aka saukar da ayan a gabansu, aka ce Allah da mala'iku suna yi jama'a ku yi annabi salati. Sai suka ce gaskiya a koya musu yadda ake. To ya ni da kai wani baki da muka zo ƙarshen zamani za mu haƙura da wanda annabi ya faɗa a yi, mu zo mu ɗauko na wani mutum. To shine sai aka ce gashi nan, sai annabi ya ce to ga abin da ake faɗa, ga yanda ake musu salati. Ya koya musu wannan salatin da muka faɗa yanzu muke fassara shi, da shi da sauran salatai wanda malamai suka yi bayani ingantattu a cikin Sahih Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da sauran littafan hadisi ingantattu. So duk wanda zai wa annabi salati kuma yana so ya samu wannan matsayin yi wa annabi salati, to yayi ƙoƙari yayi salatin da ya zo a riwaya. Duk salatin da a mafarki aka tsinto shi ka haƙura da shi kurum. Ah, to malam ga na sahihi, ga na riwaya ingantacciya tabbatacciya, ga garanti, ka je kana laluma mafarki, an yi bacci an tashi? A'a, wannan kwai iru da muzu aka kawo shi, wannan ku sai da ya sha baccin sai ya tashi ya taho da shi. Kuma aru aru bayan annabi ma ya bar duniya shekaru aru aru ya kawo maka shekara 1000 ma da wani abu. To ka zo ka bar wanda aka same shi asali a gaban annabi? Kaga wannan wato wayewa ma ta zamani ya kamata ya hana ka kai wannan. Shi sa wani malami yake cewa, ya ce kaga duk mutumin da kaga yana bid'a to akwai nau'i na wato rashin wayewa ma a zamanance ma. Amma duk mutumin da ya rayuwa a zamanance ya san ya kamata, ya san abu kaza ya kamata a yi, abu kaza bai kamata a yi ba, to bai kamata ya zo ya bid'a ba. Tunda yanzu wannan zahiri ne, wannan a farke kiru da muzu karara annabi ya ce kumun wannan. To sai wani kuma daga baya ya ce gashi nan an yi mafarki kuma ya fi qur'ani sau kaza, ya fi kaza, ya fi kaza. Kaga wannan duk sai a ajiye musu kayan su, har sa albarka a can. Amma dai mu dai za mu yi na bakin annabi. Kuma ba wani rikici. Sai wani ya kawo nasa ya ce ai wannan na fati, salatul fati, wannan kuma ya ce ga na annabi. Sai na ce da Allah ni a banni zan yi na annabi, ba zan yi salatul fati ba. Da Allah me na zagi na? Ya kamata a zage ni, ya kamata a la'ance ni, ya kamata a ce ba na san annabi. Ka duba yaudara fa, yanzu ni da kai waye ba san annabin? Ni da kai waye ba san annabi? Ni da aka ce na yi na annabin gashi nan a riwaya, in ka takura ni zan faɗa ma riwaya inda na ruwaito, kai kuma na takura ka ce za ka yi malamin ka ne mafarki ya kawo, to ka ce ba za ka yi na annabin ba sai na fatin za ka yi.
To da ni da kai, tsakani da Allah, waye rena magana da annabi ya faɗa? Tsakani da Allah fa, ba magana son zuciya ba. So a ajiye duk wani salati, a ɗauki wanda ya zo a riwaya kurum a huta. Kun fahimci wannan gabar? Na'am. Na'am, eh. Duka suna nan, salatin nariya, salatin tunajjina, salatin abin nan. Kasan a yi hankali kar wani ya je aje a kirkito mai salatin da ya shekara 30 yana yi. Amma dai mun ba da ka'ida, duk salatin da ba a riwaya ya zo ba, nariya ce, ma'iya ce, wace ce, mecece, tunajjina ce, menene, sai a duba waye ruwaito ta daga annabi. Shikenan, malamin ka bai zai iya proving ba, zai iya baka amsa ba, ka ajiye mai kayansa, ga mai sauƙi nan, gashi nan araha a cikin riwaya. Kuma dadewa ana yi fa ba shi ke nuna daidai ba. Wani zai ce yanzu shekara mu 40 muna wannan salatin, wani kurin ya zo ya ce mana shekara 300 ma an kai a banza, tunda bai zo a riwaya ba. Wannan ita ce gaskiya ƙwaya ɗaya, komin ɗacinta kuma haƙura ɗauke ta in ana so a ji daɗi nan gaba, in ba ka ba kuma a haɗu da matsala. Eh, shi wannan kaman takaitawa akai, abbreviating akai, ba cikakke ba ne. Eh, salatu annabi ne amma ba cikakke ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, salatu annabi ne amma gutsutsure shi akai, bai cika ba, kamar yadda Sheikh Nasiruddin Albani ya yi bayani a cikin sifar salatin nabi. In ka yi shi ka yi salati amma baka yi cikakke ba. Wannan shine cikakke wanda ya zo a cikin riwaya ingantacciya. Na'am, babu kalmar sayyidina ita ma, babu ƙarin sayyidina. Akwai masu ƙara Allahumma salli ala menene sayyidina Muhammad. Wannan ƙarin sayyidina din bai zo a riwaya ba. Taba'an lalle annabi Muhammadu sayyidina ne, babu wanda yake ja akan cewa annabi Muhammadu ba shugaba ba ne, ba mai ja. Ko ba ko arne ya sa annabi Muhammadu shugaba ne, sai dai ya ki. So amma magana ta riwaya sai a takaicu da abin da ya zo riwaya. Da ya zo ya koya salatin bai shigar da kalmar sayyidina ba, so kaka shigar, kar wani ya zo ya kwaskwari ma ya shigar da wani abu. Wato ita ka'idar sunna, yanda annabi ya yi ɗin nan haka za ka haƙura kai. Kalma ɗaya in ka ƙara to ka shiga matsala. To kar a sa sayyidina ɗin. A sauran wurare mu'amaloli lalle annabi sayyidina ne, ko shakka babu sayyidina ne, amma a riwaya bai zo a ce da sayyidina ba. Ina wajen yabansa, wajen bayani, ko wajen huduba, ko wajen karatu, wannan ba laifi. Amma salatin da aka rawaito shi a riwaya a yi, to ba za a shigar da wannan sayyidina ɗin ba. Na'am. Da kyau, wai game da wannan salatin, tahiyyar farko za a yi ko da na ƙarshe? Duka biyu, da tahiyyar farko da tahiyya ta biyu, da tahiyyar farko da tahiyya ta biyu. Wasu kuma suna aka dawa a yi a tahiyyar farko, a tahiyyar farko idan ka yi akadu wujuban. Daman tahiyyar farko ai abin da yake bayan ta ma salatin annabi ne confirmed. Wannan kana gama tahiyya salatin annabi ne zaka. Tahiyya ta biyu ne ma aka rawaito wasu addu'o'i da zaka ainihin abin nan. Shi yasa su malaman ba su tsananta ba in ba ya tahiyya ta biyu din ba, in dai an yi a tahiyya ta farko. In kuma sallah mai tahiyya ce ƙwaya ɗaya, to kaga duka zaka shigar. Kar dai mutum ya rowa, tunda alheri ne. So nan ku lura da wani abu guda, ya ce a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati. Akwai a cikin tahiya din akwai inda aka ce wa rahmatullahi ko wa barakatu. To akwai wasu malamai idan sun zo wajen wa rahmatullahi nan suna tawili. Wa rahmatullahi ba za su ce rahamar Ubangiji ba, sai su ce wai ihsanin Ubangiji, ihsanin Ubangiji, wai ba za a ce wai Allah yana rahama. Wannan tafsiri ne na kuskure. A to me dan an ce Allah ya yi rahama? Kuma kaga Allah shine huwar rahmanur rahim. To wai dan ai dan adam ma yana yin rahama, a ce ai wani kai wani rahama, ka tausaya masa ga jikansa. So wannan daga ji ma ka san ba daidai ba ne. So sai a faɗa rahamar Ubangiji, jin ƙayin ubangijin, tausayawan Ubangiji ne yana cikin ma'anar rahama ɗin. Sannan ya ce a yi salatin annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama kamar yadda aka yi wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. A ka'ida ta malaman balaga, duk lokacin da aka ce a yi wa wane wani abu irin na wane, ina so ku fahimci wannan gabar da kyau. A Hausa, a yi wa wane abu kaza irin na wane, to wannan yana nuna cewa Na wanan nan da aka ce a yi irin nasa shi ya fi, dan kuwa sai da aka ga kyansa ake so a kwatanta irin na me, irin nashi. An yi riga mai kyau, sai aka ganta, sai aka ce to da Allah ina so ka ɗinka min riga irin ta wane. To kaga dai wannan ai ita ce asali, ita tafi matsayi, ita tafi kyau. Wataƙila a zo a yi ba lalle ba ne kuma ta yi kyan wannan ɗin da sauransu, a iya kuma yi ta yi irin ta ko ma ta fi ta kyau, mumkin. So amma dai alal aghlab duk lokacin da aka kamanta wani abu da wani, wani ya yi kama da wani, to wancan wanda ya yi kama da shi ɗin shine asali. So a nan gurin an ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam shi ya fi kowa a cikin halitta gabaki ɗaya. Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama sama yake da Annabi Ibrahim ko? Duk da cewa a shekare da zuwa ainihin duniya da wuri Annabi Ibrahim ya riga shi. To malamai suka ce nuna cewa salati ga annabi Muhammadu kamar yadda aka yi wa Annabi Ibrahim baya nuna na Annabi Ibrahim din ya fi na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka yi bayani a ka'idar mushabbahun da mushabbahun bihi kenan. Amma a nan gurin akasinsa ne, kadiyar akasinta ne, ka juya, the reverse is the case kenan. Ma'ana akasin shine daidai, ta annabi Muhammadin ta fi ta Annabi Ibrahim din sallallahu alaihi wasallam. Lalle babu shakka annabi Muhammadu ya fi Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, wannan ko ja babu, ba sai an bata lokaci akan ba akai ba, ko ba haka ba ne? So kuma duk salatin da za a yi wa annabi Muhammadu to ya fi kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. A cikin iyalan Annabi Ibrahim, ku lura da wani abu guda. Ba an ce ka yi salati ga annabi Muhammad kamar yadda ka yi wa Ibrahim da iyalan Annabi Ibrahim ba? To cikin iyalan Annabi Ibrahim a cikinsu akwai annabawa, wanda cikin iyalan annabi Muhammad kuma babu annabawa. Kun gane? Iyalan Annabi Ibrahim akwai annabawa, iyalan annabi Muhammad kuma babu annabawa. Idan aka nemi a yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati da shi da iyalansa kamar irin yadda aka yi wa Annabi Ibrahim da iyalansa, kar ku manta shi din Annabi Ibrahim cikin iyalansa akwai me? Akwai annabawa. To kenan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ci riba ta yawa. Na farko, shi annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne, an ce a yi masa salati shi karan kansa, kaji ɗaya. Sannan kuma yana cikin iyalan Ibrahim, ko ba haka ba ne? Bayan yana cikin iyalan Ibrahim, dan shine ta hanyar Ibrahim ya zo ai, tunda ta hanyar annabi Ismail, tsatson annabi Muhammad yana cikin ne kan annabi Ismail, annabi Ismail kuma dan Annabi Ibrahim ne. So an ce shi annabi a yi masa nasa salatin, kuma a yi masa kamar yadda aka yi wa Ibrahim da iyalan Ibrahim. So ya ci nasa rabon na a matsayinsa na annabi, sannan kuma ya shiga cikin iyalan Annabi Ibrahim ma ya daɗa mai ɗebowa wannan salatin. Kaga idan ka kwatanta, in ka hada kenan, kaga na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya fi na Annabi Ibrahim wannan ta wannan wato nahiya kenan. An gane wannan ko? So bayan wannan annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama an ce a yi mai salati, sannan kuma a yi wa iyalansa salati. Yayin da aka ce a yi masa, a yi wa iyalansa, to kaga abin da aka yi masa kuma aka yi wa iyalansa kuma ya shafe shi ai, ko ba haka ba ne ba? Kaga a ɓangaren gidansa kaɗai yana da ƙwar biyu. Sannan idan ya shiga gidan Annabi Ibrahim ma yana da wannan ziyada ɗin, yana da wannan ƙari ɗin. Da yawa cikin malamai suna wannan bayani ba don komai saboda wato tunda an ce a yi masa irin na Ibrahim, to sai a ga kamar to kenan na Annabi Ibrahim ɗin kenan ya fi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Haka Ibn al-Qayyim ya wannan bayani, Allah masa rahama, ya ce wannan kuma fassara wanda na mana bayani yanzu shine wato mafificin bayani da aka yi wajen fitar da fifikon yi wa manzon Allah salati akan dukkan wani annabi cikin annabawan Allah salawatullahi wa salamu alaihim. Sannan kuma in kun lura a duk cikin Ali Ibrahim akwai wanda ya fi annabi alheri? Babu. To da aka ce a yi wa Ali Ibrahim, ai shine na farkon samu kenan. Ya samu nasa kuma ya samu na me? Ya samu na Ali Ibrahim. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alalamin zuriyatan ba'dha min ba'd. Abdullahi ibn Abbas ya ce Muhammadun min ali Ibrahim. Annabi Muhammad yana cikin iyalan gidan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. So wannan kenan.